ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد. آمين يا رب، آمين. ونعوذ بالله أن نقول فيه وفي صفاته ما لم يخبرنا به هو أو رسوله عليه الصلاة والسلام. Muna neman tsarin Allah mu faɗa a cikin sifofinsa ko a cikin zatinsa abinda bai ba mu labari ba da shi, shi ko ma'aikinsa tsira da aminci su tabbata gare shi. Wa annahu ta'ala yanzu fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Ubangiji na sauka zuwa ga saman duniya a dukkan dare kai fa sha'a wa kama sha'a, yadda ya so irin yadda ya so. Wadda wannan jumla duk da na ce mu ja layi a kanta, mun ja layi kanta ne don a ta haƙiƙi, amma in za a kalli zahirinta za ma a iya barin taka. China sauka amma yadda ya ga dama, to ko ni ko kai ko shi ko su ko mu ko ita ko waye bai isa ya ce ga yadda ya ga daman take ba. Shi kenan magana ta ƙare. Wani abu ne kawai na imani da baka san hakikarsa ba. Karambani cikin bayaninsa ɓata lokaci ne, cutar kai ne, za a iya wuce shi a haka ma. Da haka kuma janye layin da kuka sa mata, tunda aka ce kaifa ma sha ba ta buƙatar wani ɓata lokaci, shi ya sanya saukar ita ce. Haka ka za ka ɗauka sauka ce daga kan irin mimbari wannan ko matattakalar beni ko kan tsani ko bishiya, ana ta ɗab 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 a sauko, ɗab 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 a koma. Na sha faɗa musu, in kuka ce Allah saukowa yake ɗab ɗab ɗab, ko ya fuffuki fuk fuk fuk, ko a ɗauko shi, ko ma da ya dai, in kuka ɗauka saukowa ce irin wannan, to ba zai koma ba har abada. Tun da ya sauko har yanzu bai koma ba, domin sun ce a ukun dare yake saukowa. To ita kuma ukun dare a duniya ba ta taɓa yankewa ba. A yanzu maganar da muke a wani gun ukun dare ne, maganar da muke yanzu ukun dare ne a wani gun. Da haka kenan Allah yana wani gun, yana wancan gun yanzu. Ukun dare na wannan gun tana fita ta wani gun ta shiga can zai koma. Har radda ukun dare ta Kano ta shiga yana Kano, ta Kano na fita ta wani gaban ta wani garin ta shiga ya koma can. Dan haka yaushe zai koma? Kenan kaga magana ƙasa kuma ta taso. Tunda sun ce duk ukun dare yana ƙasa, to ita kuma ukun dare ba a taɓa sanda ba ita ba. Ba a taɓa sanda ba ukun dare ba. Da haka ko ka haɗa kai da wani ya rufe karatu na ba zai iya ƙwatarka ba. Ƙaddara ya rufe, to a nan ka san muryar tawa a inda nake ta tadda kai. Abin da ya kawo ni nan ba dan ban da gun da zan ba da saƙo ya iske ka ko ina kake baje ka ba, saboda kawai ina da haƙƙin na yi a nan na zo na yi, shi kenan kawai. A inda din nake sautin nan zai tadda kai ya niki ƙaryarka, ya rufe kururuwar ƙaryarka, ya zo da gaskiyar da tafi ƙaryarka. Ko na yi karatu a jami'ar Rasulu ko ban yi ba. Da haka ina maka tambaya, mai cewa Allah saukowa yake sauka irin ta nuzuli hissi, ka faɗan yaushe ya koma sama? Tunda dai an ce sulusul lailil akhir, suka ce ukun dare. To kullun sulusul lailil akhir tana nan a duniya ba taba gushewa ba, ba kuma za ta gushe ba sai an busa ƙaho. Kun ga wannan yake nuna cewa sauka ce da shi ya san ma'anarta. Wa annahu ta'ala yanzu fi kulli lailatin ila sama'id dunya kaifa sha'a wa kama sha'a, sha'a man sha'a wa aba man aba. Fa yaghfiru liman aznaba, ya gafara ga wanda ya zunubi, wa akhta ya kuskure, wa ajrama ya laifi, wa asa ya saba, liman yaktaru min ibadi, ga wanda ya ga dama daga bayi, wa sha'u ya so sai masa gafara. Allah ka gafarta mana. Tabaraka wa ta'ala al-aliyyul a'la, maɗaukaki mai ɗaukaka ya girma ya buwaya. La ilaha illahu, babu ilahu sai shi. Duk wanda ba shi ba ba ilahu ba ne.
Babu ilahu macancancin a duka da sigar bauta a risina da sunan bauta kaf a kaunu babu shi. Duk wanda ka duka da sunan bauta wasa kake, bata lokaci kake, wahala kake. Dan ilahu ɗaya ne, la ilaha illa huwa kadai ake wa. Ya huwa, ya man la huwa illa huwa, ya man la ilaha illa huwa. A wannan yaren masaninsa, ɗaya daga masanansa yake munajati da shi a wannan yare, yake cewa laula an kana Allahu huwa Allahu lama shahidtu bi alla ilaha illa hu. Lama shahidtu bi alla ilaha illa hu. Yace kawai dan Allahu shine ilahu na shaida da Allah ilaha illahu, ba dan shine Allahu ba da ban gaskata da haka ba. Ma'ana ya kore dan, ya kore da ba dan, ya kore idan, ba dan a cikin imanin, babu da ba dan, babu idan, kawai dan shine. Laula an kana Allahu huwa Allahu lama shahidtu bi alla ilaha illahu. Cancanta kawai. Subhanahu min wahidin la sharika lahu. La ilaha illahu lahul asma'ul husna. Kyawawan sunaye duka nasa ne. Ɗari ba ɗaya da muke karantawa wasu zaɓaɓɓu ne daga ciki, amma sunayensa sun fi yawan adadin numfashi. Yana da suna fiye da ba numfashi na ko naka ko duk kaunu an mala'iku, saboda addin numfashin akwai ma'anar sunansa ai, kuma duk numfashin da ka ja da sunansa a ciki, in ka feso da sunansa a ciki, adadin ƙwayar da take cikin numfashin. Kuma wannan shine sirrin alhayyu, yana raba ka da wannan sirrin sai ka daina wannan zikirin. Tasbihi ne wanda har kafiri mushriki ma yana, walakin la tafqahuna tasbihahu. Lahul asma'ul husna. Na mamakin sadda za a ce da waɗanda suke da'awar tauƙifi, Allah na da sunaye waɗanda har ma sanin ma'anarsu sai shi, mubhamai, mubhaman sunaye irin na Abdullahi Zulbijadaini, auhi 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 auhi. Radda ya rasu, manzo Allah ya ce Allahu ya rasu, ya shiga cikin kushewarsa da kansa, ya ce da sahabbai a miƙa masa, ya rungumi gawarsa ya sa shi. Ka san ma'anar auhi? To sai su ce tauƙifi, ni ko sai in ce musu da farko shi bai ba. Duk wanda ya ce ma Allah bai da suna sai ruwaitacce a nasi, ce mai yana wuya, yana wahala, yana wahal da kansa. Ana Allah ya girma nan. Ka ce iya sunayen takaddu wanda suka zo a takarda su ne iya sunayen Allah, Allah ya girma wannan. Gashi a cikin hadisi sahihi yana cewa as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw ista'sarta bihi ahadan min khalqika. Ina kama kafa ya Allah da duk wani suna naka wanda ka kira kanka da shi, ko ka kimsawa wani bawa daga bayinka ya kira ka da shi. Ina magana tauƙifi, a ina ka same ta? To laifin karatu na kenan. Masu zuwa a mitin a can a mitin a nan, irin wannan matsalar suke gudu. Kuma ga ta matsala mai sauƙi. Ya ilahi dan uwa mai cewa zo gyara min, a baka da matsala a hana shi karatu. Ban taba busa lasifika sai da yan manta ne, amma na mai da shi wurdi in ce zo gyara.
To sai ka rufe murya, zo ka gyara. Ka ce tauƙifi, na ce ina ka samu, sai ka zo ka gan shi kenan. Ni da na ce ba tauƙifi a sunan Allah, na gaya maka gunda na gani. A musnadu gu takwas hadisin nan ya zo, duka isan asanidun ingantattu ne, sun girmi Buhari da Muslim asanidun, duka takwas ɗin sahihai ne. As'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bi nafsaka aw ista'sarta bihi ahadan min khalqika. In babu hadisin zo ga ya mun babu, in ban fahimce shi ba zo gyara mun larabcin, in kuma akwai shi me yasa kake karɓa? Wata kirka ce bai inganta ba, yi mun bayani. In ko ya inganta to ina idza sahha al hadisu ba huwa mazhabi. Da haka ita makarantar nan tamu jama'a, wasu sun tsane ta, amma ba makarantar da ya kamata su so irin ta inda da gaske suke. Kamin ka samu makarantar da take a doron sunna irin wannan zaka wahala. Mu ba ma gaurayi, ba ma ɗaurai, ba ma sirki, sak muke. Ba mu da matsala da duk hadisin annabi, ko ba ma jin kunyar gyara kuskure. Inda muke laifin shine an kasa gano kuskuren namu har yau. Lahanuna mu'rabun wa ajabu min za kauni irabi gairina malhunu. Me ce mana yan bid'a mun takura shi duk ayyukansa bai da hujja har yau. Mun mai ta yanzu mu zauna ya gudu. Na yi a Kano ban samu mai tanka mun ba, kuma ba su ki tankan dan su karanta mun ko suna jin nauyi na ko tsoro na ba, dan sun saurari magana ta ba su da amsa kanta, shi yasa suka ki fitowa. Kuma na yawata duk jihar da ake Allahu akbar na ji a Najeriya. Ba wai a gida nake haushin ba, ko ina na taka. Kuma sun ji wannan saƙon da sautin da sun fahimta, kuma sun ɓuya, ba inda na ji aka fito. Sai dai irin wannan ɗin, la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi, la tasma'u li hadha alqur'ani. To sadda duk kaji wannan kashi ya bushe, ƙarya ta kare, ba raguwar hujja. Me hujja bai ja kar a saurari mutum. Ni kullun cewa nake aje a ji su, amma dan Allah in an ji su a zo a ji mu. Ba na tsoron aje a ji ko ifriti min aljinn zai zo ya wa'azi, na yadda ka je ka ji shi. Ni abu ɗaya nake roƙonka, in ka je ka ji shi kai kanka adalci, dan gaskiyan nan gaibu ce, ba rubuce take a goshi ga ɗan aljanna ga ɗan wuta ga mai hujja ga mara ita ba. Balle ka ce a goshi na babu. Yadda ka ji shi zo ka ji ni kawai, ni buƙata take. In wani kaikayi ne to gwada inda yake, ina da farce zan sa a kansa. Saboda haka nake laifi. To abin takaicin in su sun ce a rufe murya ta ba mamaki, amma mutumin da zai ce shi ma ya yarda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya yarda anna awliya allahi haqqun wa anna karamatu haqqun wa anna ma'ajiz rasul haqqun wa anna siyadatahu haqqun wa anna maulidahu haqqun wa anna dara'iqa haqqun wa an to kai kuma me rigimar ka da muryata? Me matsalar ka da muryata? Ba ma waliyan ba, kai ma an taba ka na kare ka, duk duniya ta san wannan. Ba dan kana da wani haƙƙi nan kare ka ba, kawai saboda zumuncin ƙaunar annabi da nake tuhumar kana yi. Sai kenan kana da wani haƙƙi da zai sa an kare ka? Daga radda na kare kan zuwa yau gani biyu ne ma. Ko ka san dai ko a ida lafi ka koshin lafiya. Duk wanda ya ce yau na je ƙofar gidan wani maula ku ce in ji ni ƙaryatar. Ba abin da Allah yau duk mai sutura da bai mun ba. Ta dusan bi ne macin layi wannan. To matsalar shi ne abu biyu ne a rufe muryarsu a rufe ta. Abu na ɗaya, shi wannan mutum dama shi ma na da aƙidar Allah jiki ne. Matsala ta sace wannan, ni na ji shi da kunne na, in ba ya baga mimbarinsa juma'a mai zuwa ya zo ya musa, ya ce Allah na sama, na ji shi da kunne na a rediyo. Amma kun ga kamar ban taba ji ba, za a shekara 10 yau da kunnen nan na ji shi.
Ana gani na kamar ban da haƙuri, ina da shi, amma ban ko a misali ban taɓa sa shi ba, saboda ina kallon wasu ɓangarori in mutum ya gaza a nan zai tashi a can. Amma na ji shi da kunne yana ce Allah yana sama. In ka yadda ka shirya zo man mu zauna da kai ka gayan yana sama. Ba wani abu ba ne kawai shiririta ne, wani littafi ne Majmu'atul Fatawa yake duba wannan tatsuniyoyin na Ibn Taymiyyah, ya gamsu ya zaci gaske ne. To ni na faɗa a yanzu ko Ibn Taymiyyah zai gudu in na kira shi yanzu. Ba kai da ka sai littafin Ibn Taymiyyah ka karanta ba, domin duk abin da ya rubuta din na riga ka karantawa, na kuma fi ka gane shi, illa cika bakin iya da Allah ya maka kawai ka buɗe baki kai ta yi. Wannan ba Muhammadiyya ba ne. La tanzuran fil ardi dunaka musliman wala kafiran hatta tugayyaba fil qabri. Mimbarin nan ba irin abin da ba gani. Ina da kuɗi, ina da ilimi, duk limaman ƙasar nan ba mai ilimi na ana gaya mana, amma addu'a muke Allah ka gyara hannunka ba riɓewa ka yanke kayar, amma radda hannun nan ya zo maka da mugunya gefen baki sai ka ture. To jama'a, tunda na faɗo karatu ya faɗo maganar Allah na sama, na gaya muku wannan a cikin dalilan wannan hawan ƙawara na ba gaira ba dalili wanda aka yi min a wannan mimbarin ran juma'a, mimbarin da ni na kafa shi a masallacin da ni na samar da shi, kuma godiyar da aka yi min mutumin da aka koro daga can na ce zo nan, ya manta yana cewa shi ne liman, a can aka yi mai limanci kamar da ne muku bayani ran juma'a. Sarki bai mai liman a nan ba har yau. Girmama sarki muka kawai muka kwafa naɗin sarki a nan, amma a can mai girma ban Kano aka sa shi rediyo yana faɗa sarki ya mai liman, amma a can ba a nan ba. A gaban kuran da muka gangamin da na ratso Kano, na ce masa Allah ya naɗa ka don haka mun yadda wuce yi mana sallah, kai ne liman. A nan aka yi a filin nan. To da haka wannan limancin da yake wurin shi liman ne wanda dai naɗin nan ni na yi masa shi. Wancan da yake faɗa a can aka yi mai, ya tambayi mai girma wamban Kano, shin sarki a nan ya ba da sanarwar naɗa shi ko a can? To in a can ne me ya dawo da shi nan? Za ka ɗauke mu ba mu san me muke ba. Wani abu tunda lokaci ne na bayyane-bayyane, zan zo in muku tarihi takaitacce don ku samu haƙiƙa. Tunda an ce ya ce zai kasance, na ce ah to mai riɗi bai ji mai gishiri bai ji tsoron nutso ba, balle ni mai riɗi. To kai da ƙasar ɗin baka fara yin ƙasar ba sai akan kare kima kanka. Amma ya kamata ka san cewa ni ba bakon a faɗa na mayar ba ne, kuma mai abin faɗa baya faɗa, kuma ba na ƙarya don ya mana ƙaryar a nan za ku ji, ba na ƙage, ya mana ƙage a nan, da kuma mu faɗa yadda karatun yake. Wata rana a taron da ake cewa Ittihad wanda muka yi na ɗariƙu, taro mai ban sha'awa wanda wasu da ba su fahimci ma'anar ɗariƙa ba suka lalata wannan haɗuwa, da mun ci gaba da ita, da Allah ya janye fushin da ya da ɗariƙu ya saukar da yadda kansu, domin aikin ɗariƙu su Allah yake so. Da muka canja ya canja, domin shi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na sha faɗa muku in ba mu gyara ba zai biyar da izala ma sai ta zo. Ah jama'a, ga ma'aikin Allah a cikin rinduna sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ga ya musu akwai wani sirri kan dutsen nan su tsaya, Uhudu kenan, mutum kaza ƙirga su su tsaya. Aka saukar da wani sirri, aka ce su tsaya su yi gadin wannan sirri, kar ɗaya ya sauka ciki don kwaɗayin ganima, kai ko galaba aka yi da kai kasu kawo ɗauki, su tsaya a nan. An yi ko ba yi ba? Da suka samu tarku aula suka saba, ya saba ko bai saba ba? Wannan ya nuna annabi bai da gaskiya. Amma kun gani yadda abu ta faru, har gobe muna hawaye. Dan dai a nan gun sai da aka rasa turmin haƙorin ma'aiki guda a wannan cibaɗiɗin da aka yi.
Tun daga uwar tushen, daga jijiyar haƙorin sai da ya fita. Ya zama na shugaba sai kama kamai aka fito da shi daga gwalalu. Banda mala'iku sun shiga tsakiya a ranar abin ba zai kyau ba. Shugaban halitta fa. Ballantana wata ɗariƙarka ko wani shehinka. Shehinka na da wata ɗariƙar ƙimar da ta wuce bin Allah, ya saba Allah da shi da shaiɗan duk ɗaya ne. Allah ya ce a bi shi dansa, kai zai mai da abu siyasa, ya kawo izala ta cin mutuncin hailalar. Matasa suke ta binta izalar. Mu ne da laifi. Na ibu zamana na wal aibu fina. Muka ɗauko gyaran kamar abin farin ciki, a haɗe a haɗe an haɗu. Sai wasu suka ce an fahimci a haɗuwar akwai cutuwar wani ɓangare, a rabu. To da aka rabun an amfanu da rabuwar, ga aibin da ta kai mu. Mun zama sassauƙan lauma ga magautanmu, su yagi can su haɗe su gutsir can su tauni. Ana jin wannan? A ittihad ɗin nan sai ni na ka da baki wannan saƙon na gaya wa shi mai wanda ya wannan maganganu da shi nake, wanda ya maganganu a nan. Wani labari zan bashi tunda a mimbari yanzu ake magana. A da san da yake amini na sai mu yi a ɗaki ni da shi, a bayan ya hau nan ya mun sharri, to zan bashi amsa yanzu ni ma a lasifika. Ya tambaya tunda shi bai taba, ba su taba sashi a ittihad ba, bai taba shiga ba. Ko maulidi za mu, ko taro za a yi, ko mitin za a yi da sunan ɗariƙa ba a taɓa sa shi ba. Ran nan ni na kada baki a mitin ɗin, na kama sunansa da ɗaya daga cikin wanda nake ganin ni a gani na sun cancanta a dinga sa su, saboda ina jin suna ta kumfar baki kun kare ɗariƙa, amma duk harkar ɗariƙa ba a sa su. Na ce da Yusuf Ali da Tijjani Bala Kalarawi, me yasa ba ku a sa su? Ga su kuma ƴan uwanku ne Tijjanawa. Waɗanda suka shiryo masa ya zo nan ya ci min mutunci. Ba zan kama suna ba, ma ya bincika zai da sauƙi zai san sunan, don mun fi mu 50 a ranar. Sai ce da ni waɗannan 'yan ɗariƙa ne, wa ya ce maka 'yan ɗariƙa ne? Na ce, ni ya sani na Tijjana ne. Ce to mu muka san Tijjana, da haka ina gaya ba 'yan Tijjaniya ba ne, mu muka san Tijjaniya, ka bar mu mu nemo waɗanda ɓangaren mu, kuma a naka ka nemo. Na ce to Allah ba da haƙuri. Yau na gaya masa wannan, wanda suka sashi ya zage ni, ni da su muka yi wannan a kansa, shi da Tijjani Bala Kalarawi. Na ce don me ba a sa su a irin wannan harkokin? Amma shi wanda ya sa a yi wannan abu ya ce mun ba 'yan ɗariƙa ba ne su. To da haka a sa shi ya zo ci gaba da zagina da kyau, amma ku gaya wa ciki ko ya ƙoshi gobe zai kuma neman baki, don duk tsananta yunwa ba a cusa abinci ta dubura. To, abin da ya faru, ya hau nan ya ce, don an kawo min ƙasar ɗin ɗazu, an kawo min, na ji da kunne na duk lafuzan ne, daga sharri sai canja zance, wanda wannan bai dace ko da da mai gadin masallaci ba, balle limami. Abin da ya ce, wai mun je ni da mai girma zannan Kano mun yi ƙarasa gun shaihinsa. Na zo na kawo masa hari na mamaye shi, ina son sai na tunkwaɓe shi na kore shi daga limanci. To haka ya ɗora ya ci gaba da yi. In bi zancensa gaba-gaba, ya tambaye shehinsa, ni ban taka na je don na ƙararsa gun shehinsa ba. Ya faɗa abu yadda ya faru. Shehinsa shi ya nemi ya gani akan magana da ta shafi harin da su waɗancananka suka kawo mana, hatta kai ga daga cikin kuma tukan masallacinmu na kudu sun kewaye mana wannan kududdufi, katon kududdufi, sun ce nasu ne. Kuma wannan gangare sun kai hari shi ma cikin dare har sun fidda iyaka, kuma suna auna shi da daddare da cocilan. Aka je aka gaya, na ce to ba ina numfashi ba, tunda dama na faɗa za a yi. To Ina cewa shehinsa a gafarce ni, ba ana nufin ni ba shehina ba ne, amma lafazin da ya faɗa nake haka yi tawa da shi. Da aka shehin nasa shi ya kira ni, mun yi magana ta waya, zan shiga ban samu shiga ba saboda ina nan ina wannan dagar. Sai ya sa mai girma zannan Kano ya ce ya nemo ni, yana son ya gani. Ina gun aikin nan ma mai girma zannan Kano ya mun waya dab da magarba. Na ce ai dama ina da shirin na je, amma tun da har ya ma magana gani nan in zo mu wuce. Ya ce to ina jiran ka. Na bi ta gida na ɗauke shi muka wuce. Muka je zamana na yi masa bayanin duk da zan mai kuma ya gamsu. Ko da yake ran juma'a na yi jan hankali akan cewa ya kamata in Allah ya ɗaga mutum to ya taya Allah ɗagawa. Yana da sauƙin kan gun ka fahimtar da shi abu. Wannan yasa nake ƙaunarsa, nake yabansa. To amma kuma yana da saurin aje a canja mai abu ya canja. Domin zaman da muka yi duk abin da zai tambaya ya tambaye ni, kuma ya gamsu da amsar da ne. Har kaina ya kama ya shafa ya shafa yana shi min albarka. Ya min tarihin alaƙarsu da malam, da yadda suka taso da yadda suka ƙare. Ya taso yana suna yara za su wuce, malam yana zaune ke faɗa da ɗan shara yana rubutu, zai ka taro taro ya bamu, kuma za mu je gidan malam wani shi koyi mana addu'a ya shafa kanmu, malam wani shafa mana kai, amma malam Nasiru sai ya bamu taro bayan ya mana addu'a. Yace kuma daga nan ƙaunar ta ɗore har ya zama shi kuma duk sadda wani abu ya taso zai zo ya same ni. Muka rabu lafiya, mu shaida ne kan wannan. Mawkibin malam na ƙarshe, malam da kansa ya ba da sunansa ya ce a sa shi babban bakon mawkibin Ƙadiriya, kuma yi hawan girma ya zo irin hawan da ya kamata. An faɗi shehunnai da yawa, malam ya ce ku sa malam Isa Rabiu. Dole mu girmama wannan. To yadda karatun yake, da na gama yi masa wannan bayanai, mu tashi za mu yi ma mu tafi. Ko a tunani na wani mutum wai shi Yusuf Ali bai zo min ba a tunani. A tunani ai ba komai kake da lokacin tunaninsa ba. Ni na da rigingimin da suka girma shi abin da yake zato. Shi yanzu babban abin da yake iyakan burgarsa ya duba bahasin Ibn Taymiyyah. Anan haka ana gayan yana zuwa ya kare Ibn Taymiyyah, amma dan a zauna lafiya ban taba tanka mai ba. An ce anan ya zo ke cewa wai kamar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a samu wani mutum ya iya sukan sa. To kai kana ganin Ibn Taymiyyah a wannan tudun, ni kuma yanzu Ibn Taymiyyah neman mai kwatarsa yake a gona. Kaga da bambanci. Ni yanzu bahasi na ya girmi in duba majmu'atul fatawa ta Ibn Taymiyyah dan in ga me ya ce. Dan ba ta kalma da zai faɗa ta ilimi ta hadisan bin matallahi a dai matsayinsa da take baƙuwa guna babu ita. Ku ji wannan ta hadisan bin matallahi. Saboda haka muka gama zaman mu, muka gama tattaunawar mu da shi wanda ya ce mun kai ƙarar sagunsa. Shi da kansa shi ya ce min, ai kuwa Yusuf Ali ya ce min matsalar nan ya yi maganinta, domin dai ya kashe wancan masallaci ya raya namu, babu kowa a can, duk ana nan. Can babu kowa, duk an dawo jami'ur rasulun nan ake duk sallar juma'a. Ya fasa can ba a komai, haka ya ce. Nan kuma ya zo nan yana ba su goron, shi san yake zauna da su lafiya. Can kuma ya je yana cewa ya fasa su. Shehun nan yana nan da ransa, haka yi faɗan ya ce mai. To zan yi ƙarya? Yana zaton yanzu shi don tudunsa zan yi ƙarya? Sai na gaya mai sawaƙi, na sha zuwa wuce gun nan, sallar nan tana ba mu tausayi. Sai na ce a ba gaskiya ba ne, can ake cincirin do saboda sun sai da tsari, suna yi da wuri, suna huɗu ba daki-daki a taƙaice ana fahimtar ta. Namu ana makara tarin har uku, amma aka si ya faɗa. Tambaya ta yi bisa amana na bashi amsa. Daga wannan ba ƙari ba rage. Ya ce, ni ba haka ya ce mun ba, can an fashe ba kowa nan ake cika. Na ce to nan ne aka fashe ba kowa, can ya tura masa mutanenmu. Shi kenan sai ya ce to, sai na ce masa amma ai abu ne mai sauƙi, ga juma'a nan zuwa, halifa tafi da ƙafar ka je ka gani, ka ga sallar suka ga tamu.
Sai ce a'a, zan tura dai wanda zai gano. Ce ai matsalar ba dole a gaya ma gaskiya ba. Sai ce a'a, akwai amintacce da zan sa. Na ce to shikenan, ai mana addu'a. Yi addu'a shikenan fa zancen. Amma sai ce mun je mun bata shi, mun ce bai da zafi, mun ce ya kyala izala, mun ce wannan shine abin da ya faru, ba ƙari ba rage. Shehin da aka yi wannan abu da shi yana nan da rai da lafiya. Duk mai neman tafsiri ya je ya tambaye shi, an yi wani abu saɓanin wannan? To saboda haka ya taho sai ya hau mimbar ya ce mun je mun yi ƙararsa ni da mai girma zannan Kano. To da sai ka tsaya iya abin da aka yi, ka ba da amsa iya abin da ka ce mun faɗa. Da muka ce nan bai samu karɓuwar da ya kamata ya samu ba, ne kai bayani ba haka ba ne, ga yadda abu yake. Mu ba mu ɓata suna ba, ba mu ƙage ba. Amma me ya faru? Sai ya ce wai ai shi yana da ma hotuna da kwafi na fom-fom wanda ni da mai girma zannan Kano muka buga, muke yawon maula da sunan wannan masallacin, muna karɓar kuɗin mutane. A nan ya faɗi wannan, ya ce yana da kwafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na samu kasa ɗin, na ji shi yana faɗa, kuma mun nemi lauyoyi tun da ya ce yana da kwafi. To lallai a wanke mutum daga duniya in ya tabbatar da wannan laifi, don kan mu je lahira da shi. In kuma ba a yi ba, ai yana faɗa shi ya san shari'a, to zai ga aikin da za ta yi kansa. Sai ya fito da hotunan nan, sai ya fito da kwafin fam ɗin. Inda zai yi tunani, yanzu mutumin da anan ya zo yana cewa shi zai iya gina irin wannan 50, amma bai da ɗaya. Ku ji da kyau, zai iya gina salawatul hamsu ko 1000 ko 500, 500 bai girgiza ba. Amma fa ya yi wani akurki dai, ni na san wani akurki a gidansa. To jama'ar annabi, kun san dai masallacin juma'a har a wata jihar na gina masallacin juma'a, kuma an san bana tsubbu, bana dabo, bana boka. Kuma da yake maganar yawon maula, waye zan wa maula, waye isa ne wa maula? Dan kana yin abu sai ka zaci kowa yi yake. Ban ce na fi ƙarfin na yi ta ba, amma waye isa na yi wa? Wallahi duk abin da a yau zan roƙi wani ya ban shi, wanda Allah bai ban ba zan roƙi wani ya ban shi, shi ma neman abin yake. Sadaka duk wanda ya kawo ta dan ra'ayinsa ya ban, karɓa nake. Dan Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, ba alfahari. Amma fa ko me aka ban sadaka ta dusan bi ni'matillahi, ina ba da shi ni ma sadaka. Ko nawa ne, duk wanda ya kiyaye ya ban abu kaza sadaka, to wallahi ya tabbata ina ba da wannan ni ma sadaka. Da ya ban na karɓa, girmama shi ne kawai. To amma ni za a zo a yi wa shigantaka, a yi wa jafa'in, wai na buga fom ina maula. To na taba zuwa gidanka a maular da nake? Ku tuna da mutumin nan ya tunani. Bare-baren nan muka sa sunansa a cikin lissafin 'yan ɗariƙa masu son zaman lafiya da haɗin kai a Ashabul Kahfi, wadda ita ma bata tsira ba sai da ya far mata Ashabul Kahfi, wai zai je shi ma ya gini Ashabul Kahfi. Wai ka ji ba mutumin da sai janna munna mu Ashabul Kahfi ai ba kasuwa bace, ba kamfani bace, ba ƙungiya bace, cibiya ce ta Allah da manzon Allah. Kuma ko Ashabul Kahfi, Allah shine shaida, ban karɓi kwabin wani ba a Ashabul Kahfi ma, wanda ya ninka nan ya kuma ninka nan, da girman fili da girman masallaci. Ban karɓi kwabin wani nasa aljihuna ba, sai dai in sa a gini. Kuma duk abin da wani ya bayar in ban da mutum ɗaya, to na ba da ninkin abun 15. Na wani ɗiba miliyan na gugan miliyan barkace na zuba a ci. Kuma la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna ma nuridu kulli wajhin Allah, dan neman yardar Allah. Bayan na gina masallacin ma a yanzu halin da ake ciki, Daga juma'a sai juma'a nake shigarsa. Ban gina shi don wata buƙata ba. Abinda na gina dansa gashi nan ana zikiri, ana karatu, ana sallah, halas magana ta kare. To ban nemi kuɗi da nawa ba sai da wani na tarayya. To abin da yasa ne wannan shimfiɗa, saboda ya ba da ƙarfi wajen sai ya ɓata ni, wanda da za a ce ni su zama irin tunanin da nake da shi, kamata ya yi mu ci gaba da ɗaura ɗamarar karɓar masallacinmu, don namu ne, kuma ya dace mu halatta wa wasu shi ba. To ni kes ɗin rigimar masallacin nan na Sabuwar Gandu wanda ya zai dawo nan Tukunta, ban san ta ba sai da ta kwaɓi a ƙarshe aka sani. Ga 'yan Sabuwar Gandu, ga 'yan Tukuntawa, dattijan nan duk suna ji sun sani, kuma a dinga halacci. Suna gungu su tafi guna, bayan duk ta kwaɓe ko ina abu ya toshe, sannan aka sani. Zama ne kamar asibitin Aminu Kano, sai ciwo ya gagara ko ina aka yi ma. Duk wani dattijan da yake tare da tafiyan nan ina kalubalantarsa ba zai musa maganar da nake faɗa ba yanzu yana ji na. Babu dattijan da duk shekarunsa bai gumba a ja ayari da shi an je an sami ni tsakanin Ashabul Kahfi da gidana ya kusa 10 ana ayari, ana roƙona in zo in jagoranci wannan al'amari, abu ya kwaɓe. Ban kawo kaina hayin nan ba, fitinan ma ana ni ba a san abu ba na shiga, tun da ake ta ban taba shigar ta ba, sai da ta kulle da kansu suka je suka kai min ita. To ni kuma akan manzon Allah na gaya muku bawa ne da baya neman yanci. Suka zo min da zancen nan, na ji nishaɗi cewa yau ga wasu masoya annabi sun zaɓe ni na yau annabi bauta. Bayan ƙari akan bayan zuwan nasu, su waɗanda suke ta wannan abun kunya na kunna wannan fitina a gaban idon wasunku suka yi gungu suka je guna. Yau juma'a 2 ko 3 na faɗi maganan nan, kuma na daɗe ina faɗar ta tun kwanukan baya, kuma har yau ba wanda ya jiyo an ce ba a yi ba. Allah ya sa an ji na. Su shida suka yi ƙungiya suka je Ashabul Kahfi suka tadda ni, suka nemi cewa suna son in shigo cikin wannan al'amari. Allah alaihi baba ka ba mu. Suka gayyace ni in shiga cikin wannan al'amari. Ba kwanan ne? Mali arakum sukutan. Har a cikinsu akwai wanda ya taka mana masallaci da takalmi saboda wulakanci, kuma ba ya zo neman ɗauki na. Ya taka mana masallaci da takalma a cikinsu, wanda banda na hana zakakuran zabaniya da wallahi yadda suka tafasa wallahi da sun daka shi kuma sun daka banza. Ina gaya mai wannan taka mana masallacin da ya da takalmi, arzikin tarbiyyar da aka yi mana ya ci da ya daku abu, don an shirya a daka shi ya ji da kyau. Ni na ce a'a, ba a yi mana wannan rainan ba, ku ƙyale shi. Ai gashi kuke mata ya zo inda nake, har yau ban san inda gidansa yake ba, kuma arziki ne ka zo ya taka ba ku na haka kai suka zo suka roƙe ni. Kuma daga cikin sirrin roƙon shi ne har na jinjina wa shi Mala Ishaqa cewa su sun fahimci idan na je ne masa magana zai gaskata ni. Sakamakon me? Su sun nemi su ya shiga yaƙi, kuma haka aka yi. Dattijan wannan da su muka je gidan Malam Ishaqa suna nan da rai. Ina jin mutum ɗaya ne na kiyaye ya rasu, Allah ya ji kansa, abokin malam babba, da shi muka ji. Amma su Malam Zubairu nan su ban kiyaye sunansa ba, da matasan da dattijan aka je aka haɗu da ni da su masu kunno wutar su shidan, aka sa ni gaba na jegun Malam Isaka, yana nan da ransa. Na masa bayani na hakika ya fahimta. Ba mu baggun ba sai da ya ce ya yi alkawarin taimako miliyan 5, kuma ya ci wa ɗansa alkawarin taimako miliyan 5. Wannan kuma taimako miliyan 5 5 10 ta haɗaka ce muka haɗu muka je ya ba Allah dan Allah, ba hannun jari ya sa ba, dan na san ba jari ya sa ba tunda baya sa baya yi. Kuma da mu kadira da tijjana muka je ba mu gaba ɗaya. Kuma na san babban malami ne shi, ya san ma'anar A kyauta a zobe amai ne a lashi, annabi ya ce haramun ne. Tare muka je tare bayar kuma a haka yi. Kun ji wannan? Wanda bai sani bai bincika don suna yaɗa ƙarerai. Ba rashin aikin yi ne kawo ni Tukuntawa ko Hayin Gandu, Sabuwar Gandu ba. Tadda ni aka bayan ta kwabe, aka roƙe ni in shiga, kuma masu kunna wutar su ta gagara suka sa ni, kuma na wuce gaba. Allah ya haifar da wannan alherin a dalilin shigata. Na roƙe shi yayi wannan bajinta. To bayan samun wannan karɓa tasa cewa ya shiga abin, a mota na zo na dinga yawo a unguwar nan, in shiga nan lokacin, in shiga ni kaɗai, in shiga wannan kuɗi, in shiga wannan, har na ga nan gun. Ba wai 'yan unguwar ne suka kai min gun ba, ba wani ne ban labarin gun ba, yawo na dinga yi na gan shi na tsaya take a gun na yi wa wani wanda nake da shi a unguwar waya ya zo. Na ce na waye gun nan? Ya ce ai namu ne. Tsangayar malam babba. Na ce malam babba almajirin makwarari? Ya ce kadire ne. Na ce ba ni ce nake kawai malamin ƙur'ani ne, alaƙarsa da tafsirin mako. Ya ce ba ƙadiri ne. Ce to an gama. In ce a nemo min waɗanda suke da dangane da zancen, sai na gama masu zuwa guna ne a kan kes. Na ce a guba kes ya ƙare, tunda yanzu sarki ya yi izini mu nemi wani gun, tunda abu ya zama rashin kunya, shi ma bai isa ba. Ya ce a nemi wani gun zai ba da gudunmawa a gina masallaci, a rabu da su, a ba su da Allah, a ba su da yau da gobe, za su gani a ƙwaryar shansu. Haka ya ce. Wannan abu da aka yi, aka nemo gu, aka gaya mai martaba sarki, a gun maulidi ma aka je gun saukar karatun ƙur'ani, ya ji cewa gu ya samu, bai jira mu wanda ma akwai shirin aje, tun da shi ya ce a nemi gu, akwai shirin aje. Ana mai da zance, ya ce ai shi kenan ya ba da miliyan 10 a zo a sa. Miliyan 10 nan tare muke, jumla muke ba mu ita tare, ya ba da ita ga jumlar haɗuwarmu, ma'ana da tijjananmu da ƙadiranmu ya ba wa, bai ce na ba wa wasu ban da wasu ba, yana nan da ransa kuma na san zai ce haka. Kun ji 20 ta fito? Da aka zo sai suka fara kulle-kulle, suka tafi lan ca sai a hana mu mu taɓa gu, saboda shi wannan area tun daga can sama zuwa ƙasa, in ma mallaka ce da mutum, a bisa ga wata ƙa'ida ta faru sadda aka taso da aikin kwandila, suka yi diya suka ba wa mutane wasu guraren. Duk maƙotan nan na ya gabas a cikin wannan ƙa'ida suke. Wanda ke su gafarce ni kansu ce ina taso da maganganu, amma zance ne dole in mayar. Su da wannan suka so su yi amfani su hana mu yi gini. Wannan abin da suka sani a ƙasa, cewa gwamnati ta yi wa duk wani mai mallaka a nan bayan daga titi abin da ya har gidan rediyon FM ta yi diya. Duk wanda yake unguwar ya san wannan. Ni ban san ma wannan bayanin ba sai a lokacin. Sai suka so su amfani wani su ga 'yan boko su hana mu mu gina masallacin. Kar ku manta zaman da muka yi ranar sa harsashi a nan, suna cewa lai za su rushe in an gina. In kun tuna, kun san amsar da na ba su. Na ce ai mu ba mamagiyar kar a rushe, munna muke, mai tsoron ta mutu yake mahu. Ba na magiyar kar ku rushe, amma abin da nake roƙon jama'a, mun an gama gini ku kirgan bulo nawa ne. Ɗan macen da bai rushe ba, ba jini ya zo duniya, amma duk bulo ɗaya a bakin masallacin ‘yan bid'a yake. Kuma wallahi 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 da sun taɓa, da sun ga tsiya, da sun ga faɗa da cikawa, da sun ga sanada uzzabaniya, da sun ga irin rugugi da rugugi da gangani da za a yi. To in gangaro muku da karatun nan don ku daɗa fahimta. Da aka yi wannan, bayan mun yi wannan furgaga, ba laifi, ba laifi, ba laifi. Malam Muhammadu yi musu yawwa. A ji da kyau. Sai aka ce tun da sun je da hukuma suke son su yi amfani, mu yi amfani da hukumar manamuma, mu je gunta, mu ja kunni, mu faɗi gaskiya. Ba za ta yi an mana wancan, an ƙyale su don fitsara, sun raina manyan gari, sun zalunci jama'ar unguwa, sun ƙwace abin da ba nasu ba, Kuma su zo suna kulle-kullen hana mu wanda za mu yi ɗin mu bar musu na Allah ya isa. Ni abin da na ce kar aji, kar mu nemi kowace hukuma, mu yi aikinmu. Aka ce a'a, abin da za mu yi tunda da gwamna mu ƙyale ofishin kwamishina mu tafi gun gwamna. Na ce to, amma za mu je su je gu mu je ya zama wasa, tunda sun je ofishin land mu tafi sama. Na ce to wannan yayi, mu tafi sama. Shine aka yi wannan tarihi da na gaya muku. Aka nemo appointment da gwamnan lokacin ya ba da appointment. Shi mai kukkunna wannan wutar ya kira ni ya gayan an ba da rana kaza ƙarfe 2 rana, kuma na da tafiya zan yi zuwa ƙasar waje ma. Muka je lokacin yayi, to ina tunanin 4 ne za mu dawo har in tafiya. Ya zama na ba mu samu ganin gwamna ba har 5. To da na ga lokacin tafiya ta ya matso, na roƙe su arzikin abanni na gaba, tunda dai ga wakilci cikakke ƙadiriyan nan, ga mai ashafa, ga Sidi Ali da Khawas, ga malam zannan mai girma zannan Kano, su kuma ɓangaren Tijjaniya ga shi wane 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 duk suna gu. Na ce kuman afuwa, kun ga yanzu da tikiti ma aljihuna, kuma bukin ina yau na dai sha gaya muku yadda ya faɗa shi. In ka tafi wallahi sai dai a canza rana zuwa ƙarshe. Nai nai aka banna suka. Sannan ina da amfani yanzu ne ake korata, ana cewa in tafi ayarin ya tafi, amma yanzu ana cewa har a nan aka ce wani gaula ya zo yana cewa mai Abdul Jabbarin yayi, wani gaula wai shi zakirin ne. A ba abin da Abdul Jabbar kai duk da ga kai ta zakiru. Abdul Jabbar kam dama me yayi yanzu masallaci ya ginu. Saboda haka muka zauna, ni suka bari da gwamnan nan ne mai magana. Da haka kowaye zai bayani kan abin nan na fi shi saninsa. Ni na nemo gun nan, ni na nemo masu gun nan, ni na je ne magana da gwamna akan gun nan. Da haka da muka zo za a fidda haraba, na ce da Malam Isaka magana nan mun yi dingin da mikili da gwamna muka yi magana kai tsaye, kuma ya yi umarni kai tsaye, da haka mu ɗebe gurin nan namu ne duka mu gine wa masallaci. Sai aka kuma ƙuƙƙullata tun a lokacin ana son a taɗe na nuna ban isa ba. Na ce da Malam Isaka in muka rage gun nan tun da dai babu limit, gwamna ya mana izini mutlaki mu kewaye na gwamnati ne, gwamna ya ba mu. Sai aka kukkulla aka kukkulla aka ce ba za a kewaye duba, fitina nake so. Na ce to in baka kewaye ba za a yi fitina ta hakika akan gun, dan ni na zan mutanen nan ba kunya ce da su ba, kar a ga sun karɓi wancan za su tsaya. To sai gashi yanzu sun zo sun kewaye wannan, gashi muna gani, saboda fitsara da rashin kunya da raini su tsallako tun daga can, wanda bayan mun yi wannan abin an mana izinin mu kewaye nan, sai da aka ba su fuloti 37 a gaban wancan masallacin Allah ya isa. Ga su can 37, ga su nan a gaban kaji har sun yi gidan liman a ciki. Wai kawai ne tun da an mana izinin mu yi gini a nan, da farko tsangayen mu ce, na biyu can ɗin ba nasu ba ne, namu ne, ƙwace suke. Dan me za a ba su wata diya? Muka yi shiru saboda mu lusarai ne, in su ne za su kuma tada wata rigima su ce an kunna wuta. Muka ƙyale, aka zo aka kewaye, aka fitar da ƙarashen gu. Allah da ikonsa ruwan damuna ya kada katangar yammacin. Na kuma zuwa na samu Halifa Sheikh Isa Rabi'u, na roƙe shi arziki karkata da katangar nan, za a yi fitina game da ƙarashen jelaggun nan. Ko a ranar da na ji ya mayar ce ka faɗa ka ce za a yi, na ce to gashi nan cikin dare suka je da cocila suna haska gun, har sun fitar da iyaka sun aje bulalluka, ga nan kududdufin nan na masallacin nan ne, amma faɗin gun a cikin masallacin yake. Dan da gashi nan salanta ce ta raba tsakanin Sabuwar Gandu da Tukuntawa, a cikin area gun yake. Gashi sun zo sun kewaye shi da sunan wai wani ne zai kiwon kifi, ƙarya suke, su ne ba wani ba ne. Dan an tabbata min ciki za su yi makaranta, kuna ga muna numfashi za ta ginu wannan makaranta. Na roƙe shi na ce Allah ta malam, Allah ya kada ginin nan, ga alama ina da gaskiya a bargo. To shi kuma yana da ɗaukar shawarwari, da aka wasu gaje suka ci a gini, aka gini. Sai ga su suka zo suka kawo hari. Tun daga lokacin da na ba an ce in ba da na'ibi, na bayar, An wulaƙanta shi. Maganar raya masallaci tare, an ce ba a yadda a raya tare ba. Al'amura na yau daban, na gobe daban. Sai na janye na bar harkar nan. Hanyar nan an yi lokacin da na fi shekara ban biyo ta ba. Ina da aikin yi. Yanzu ma a ciki nake. Yan mutanen Tukunta, mutanen Sabuwar Gandu da kuke gani na kullum a nan, inda za kun san abubuwan da na kashe nake zuwa, da kun dinga shimfiɗa min kafet ɗin zinari. Yanzu maganar da ake, makaranta ce nake ginawa, tawa ce, a fili na nawa ne, a gu mai daraja, ba tsohon makabarta ko gindin kwata mai ɗoyi ba, lafiyayyen gu GRA, kuma da masallacin Juma'a da wata baƙadiriya take gina min shi. Wata baƙadiriya, ‘yar baƙadiriya jikan ƙadirawa. Ba mai alfahari da ɗariƙa ba ne ni, amma tun da lamarin ya zo da irin wannan lafuzan, in na yi ba daga di ba ne, ba laifina ba ne. Bai dace a ɗauka ni lusari ne ban da kishi ba, saboda an ga bana faɗar ɗariƙa ta, bana kamar cewa ma bana alfahari da ita. Kan ku koya min kishin ɗariƙa sai matsala ta faru. Domin da farko bana tsoron wani ɗa da wata ya ta haifa kowaye, sai dai kara akwai wannan, ganin girma akwai wannan, biyayya ga na gaba akwai wannan, har ka zaci ma tsoron ka nake ko kwaɗayi nake. Amarar da na tire za ka yi mamaki na, sai ka rantsi ka ce shi ne kuwa. To haka mu daina motsa tsimin jahiliyyar ɗariƙa. Ba ni da yaƙini, zuciya ba ta da ƙashi. In wannan abin ya shige ni za a wahala. Domin me? In ba ku misali daga irin illar da wannan rabuwar take faruwa. A ranar da na zo ne wannan dagar, yaushe ne? Ba jiya Asabar ba? Sadda aka kai min hari a nan masallacin da na samar ran Juma'a. Ran Asabar na kira aiki mun zo mun yi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, a ranar jakadun Ansarul Faida na Lagos suna biye da ni inda dinnai da tikitin su na jirgi a hannu, suna roƙona alƙawarin da ne musu ranar zan je. Na ce to yanzu na tafi da izala, ga hari a cikin gida, kuma masu gayyatar nan su ne a nan suka kawon hari, ya kamata ni ma zama mai kishi. Haka aka yi, ban je ba. Ranar da shaidan ya samu galaba, domin Allah ya san iya alherin da za su faru da naji. Ko a ɗazu sun bugo min sun ce wallahi ɗan adam ɗin da ya haɗu a Agege bai taɓa haɗuwa haka ba a ranar da za ni. Amma ya zamana ga aiki na ƙwatar kai, ga kuma wannan abu ana neman a koya min hamiyar ɗarika wadda Allah bai zuban ita ba. Ina tunanin waɗanda zan kai wa ɗauki su suka daka min sura ana wannan ta motsa min abu biyu ya haɗu, ga uzuri ga kuma kishin kai. Na ce ba za ni ba. Yanzu an cuci ɗariƙa ko ba a cuce ta ba? Din da ɗazu sun bugo min, kuma kaga ba su suka yi ba, amma wasu da ya yawo shi ne mai zunubin. Yanzu wannan ya yi daidai. To saboda haka jama'ar annabi, wannan karatu da na koro muku dan masu cewa wai na zo yadda ya nuna karatun wai nan gidansa ne, shi kuma wannan masallacin matarsa ce ta aure, wai na zo kan gadansa na kwanta da ita. Ku ji wannan batsa. Kai kullum bakinka ba farsa a ciki, ya kashe ka, ya kashe kimarka, kuma za ka kashe mana masallaci da batsa, ka kwatanta masallaci da farjin mace a hudubar juma'a. Yanzu Allah ne sa da wanda zai daina zuwa sallah da jin wannan batsar, wai wannan abu aka yi min daidai yake da wai ku ji jama'a, wai daidai yake da Allah na ku dinga ta daidai yake wai da na je na shiga gidansa, na shiga ɗakinsa, na hau kan gadansa, na ce da matarsa wai mijinki ba iya biya miki buƙata, ni bari in biya miki. A nan ya faɗa, na ji da kunne, dan da ban ji ba zan faɗa ba, wannan ta nauyi. Kun ga ban faɗa barar da na zo ran Juma'a, amma ɗazu aka ban na ji kasa ya iya wannan batsar a nan.
Wai ba zai iya, ba zan iya, mijinki ba zai iya biya miki buƙata ba, ni bari in biya miki. Yace daidai yake da wannan. Na zo na mamaye mai me naka na mamaye. Da farko gun nan baka da wata alaka da shi. Duk zaman nan da muka yi babu ɗaya ne aka yi a gidan zanna muka yi makara aka kira ka. Daga nan duk dagar da aka yi zuwa gidan gwamna, zuwa wajen Malam Ishaqa, dagar taruwa ta laccar da aka yi ma ko sunanka ba a samu. Sai da aka gama dagar kaf na zo a nan na ce wuce kai sallah, kai ne liman. Kuma har ka zo a yanzu ka buɗe baki kana irin wannan butulci, kana wannan abun kunya. Yake huruminka da kai ne a gun. Yake huruminka da kai ne. Malam Ishaqa ya ce mun me yasa to da za a kewaye ba a gaya min ba? Ban ga laifin kewayewa ba. Tunda suka zo za su kawo hari ya wajaba mai magani. Sai na ce Allah ya gafarta malam ga dalili. In baka manta ba a wancan karan sau biyu ina roƙonka arziki a daje gun nan a kewaye. Yace an yi haka. Na ce to amma saboda akwai waɗanda sun fi ni kusa da kai suka hana, kuma illar da na faɗa ga ta ta faru. Yanzu in na zo neman izininka suka kuma hanawa ba zan saba maka ba, saboda bayan ba malam yanzu ku muke kallo a matsayinsa. To da in zo ka hana ni in saba ma, ko kuma ka hana ni in maka da'a, su su kwashe mana gun, gwamma in kewaye ba saninka, tsakanin ɗa da uba ba ta ɓaci, gani yanzu sai mu daidaita. Yayi dariya, yayi dariya, ya ce gaskiya ne. Ya ce kuma dama an ce wai sun ce za su yi masallaci makarantar matan aure a gun, na cika ba. To ni kuma riwaya ta zo min gun fakin ɗin mota ma za su yi a gun, saboda raini gun namu gun fakin ɗin mota za su yi a gurin na can wancan gurin da suka ƙwace, kuma za su yi gun fakin mota nan. Na ce to kaji dalili. Na ce to yanzu babban abin da na shirya, makaranta zan gina Saniyatul Wada'i a gun, kuma ma da ƙari, dan yanzu hedikwata ma muke wa Ashabul Kahfi a gun, wanda yau ce ranar harsashi ta Saniyatul Wada'i da hedikwatar mu, wanda ma'anar wannan shine raya wannan masallacin. To haka muka yi da shi, ya gamsu. Na gaya muku haka na ya shafa, ya shafa, ya shafa, ya yi addu'a alkhairi, ya ce ya yi kyau aje a yi, ya yi kyau. Shi ne kuma suka kuma zuwa suka kukkulla, mai kukkulla reje kulla ya kulla ya taɓa na a dai taƙaice har a daren jiya da Izala da bara gurbin Tijjaniya suna mitin a haɗe a kaina. Abin mamaki, abin mamaki. Wai kuma waɗanda suka ce mai arne a gadon ƙaya, suka ce masa kafiri, mushriki, zindiki, wai da su ya haɗa kai a gidansa ake mitin, waya za a kore ni wannan shigowar da na raya masallaci. To abin da nake ce mai, abin da nake ce mai, wannan abotar tasa dai abotan muzuru ce da kaza. Radda duk aka ji yunwa za a sha kurket. Kana nan a zindikin nan, duk wani mitin da wani dafo musu shayi da soyayyen kaji da an gaya, wannan duk shirme kake. Ba wani kazar ka cinye kaza za su nan gaba kuma su kuma kafirta ka. Domin me? Ni da kunne na ji kana taiban Ibnu Taymiyya dan su soka. Naji ka kana cewa Allah yana sama dan su yadda da kai. Ka yadda da aqidar maguzanci, ka bar aqidar ash'ariya ta Shehu Dan Fodiyo. Me wannan ya haifar ma a ƙarshe? Zindiki, kafiri, mushriki, arni. Haka ka kare. Sallah duk wanda ya sallah bayan ka batai ba. Ta sama batai ba balle wanda ta kama an ce batai ba balle wanda su din ne da kake ta mitin da su. To kana zaton akwai wani yanzu wanda nake shayi da za ka rufe ƙofa da shi? Ai ba na tsoron su saraga. Wannan gu Allah ya kawo ni dama tsangayar muci, kuma Allah ya zo ya haɗa mun ƙadira da Tijjana murayata. Malam Yusufa, sharar da zan baka, kwanukan Allah bakwai ne, ni na ɗau Lahadi, dubu ranar da taimaka ka ɗauka kai mu, ko ka ɗau Asabar, in ka so ma kwana shidan duk ɗauki, ni ba ni da matsala. To me rigimar? Juma'a ba ni da wata ragaba, kana in hambare ka daga limanci in me da shi, zan hambare shi daga limanci in me da limanci. To kai ta sallarka, ni yanzu masallatan juma'a sun kai takwas nake da su. Kuma abin sha'awa, jiya ina nan ana wannan dagar, sai ga ayari dattijai da matasa mota guda daga Tsamiyar Babba suka zo suka tadda ni.
Cikin ƙauna da soyayya suka ce abin da ya kawo mu gunka wakilan jama'a Tsamiyar Babba ne mu. Masallacin Juma'a aka gina, ginanne, an gama komai, amma duk garin nan an ittifaki an ce ba a san a danka kowa shi sai kai. Jama'a, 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 tsofaffin nan wallahi ban taba ganin su ba, ban san waye kai musu suna na, Allah ne. Waye sa musu sona, Allah ne. Har suka gina masallacin su, filin su ne, ƙasar su, kuɗin su, suka gama gina suka shafe. Ga wanda na wuce gaba aka gina ana dambarwa akan ba zan shigo in karatu ba. Ga wasu kuma suna ganin cancanta ta da tun daga Tsamiyar Babba su ɗauko ginannen masallaci su zo su miƙa mun shi. Ba Allah ba kenan. To saboda haka na ga cewa dole in wannan bayani, domin irin wannan mu bawa ‘yan uwa shawara ba mafita bace. In hasada ce ta saka kake kai kafi kowa sanin hasada ba ta sa a ci gaba. In batan basira ne to kayi babban kuskure, domin masu ce ma arnan nan suna nan, kuma duk fadancin da za ka yi musu kai arne ne har yau, ba ka da mafita sai dai ka tsinka carbin nan, ka daina wannan duban da kake, ka dawo ka ɗage kafar wando, ka koma ka zama waɗancan nan ka yadda suke ka zama. Lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sai ka juye sak za su yadda da kai. A haka na annan gauraye gaurayen, gobe kana bayanin ɗariƙa, jibi kana bayanin shan rubutu, gata kana bayanin sirrin tsubu, ji gata kuma kana citta kana bayanin Ibn Taymiyyah, ba zai kwaci ka ba. Ka taho kawai mu tafi da kai, mu ba mu da wata hasada. Haka aka yi, ni da shi ya gayan wannan, tunda magana ce a sikirum ɗinsa, ya ce ‘yan uwanmu ‘yan Tijjaniya matsalar su sai kai in ɗan shehi ne. Yanzu duk suturar da Allah ya min nan ba sa ƙaunata, ba sa gani na da kima. Yanzu ƙadira ku kuka yi mutum da ni, ni da shi yake gani na nan da ransa, saboda ni ba ɗan shehi ba ne. Su matsalar su sai ka fito daga gidan wani shehin ka fito. Ni da shi su can na ce musu a sashi suna cewa ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi can na je na cewa ba su yadda da shi ba dan ba ɗan shehi ba ne shi. To kuma yau shi ya zo yana mun wannan cin mutuncin. To kalma ta ƙarshe, faɗinsa cewa wai ai in haɗa kai da Izala ne malam ne ya fara. Mun ku ji wannan shashanci da ballagazanci. In wannan magana ta haɗin kai ne, ka yi rabi na ai akan turban ni tuta ta kenan haɗin kai har da izalar. Abinda muke cewa a haɗa kai a mutunci juna, amma ba a haɗa kai a cuci juna ba. Ma haɗa kai ku murƙushe mu uban uwarku. In dai ma'ana haɗin kai haka take, Allah ya tsine mar albarka. Mu abinda muke cewa a haɗa kai, kowa ya mutunta ɗan uwansa akan aƙida, amma ma haɗa kai ku zo ku mamaye mu, kun ƙwace wancan gu da runto da raini da rashin mutunci, an saku an dawo nan, kun zo kun har nan ku zo ku kewaye mana ku diddifi, ku zo kuma jelar filin mu nan za ku kewaye mana ita, nan gun fakin, nan kuma gun kiwon kifi. Ai mu muna murna a haɗa kai, kuma wannan tuta tana riƙe har yanzu. A haɗa kai muna magana haɗa kai, amma ba zo a mamaye mu, a karya mu, a fasa mana jama'a, ana mu yi da saƙo ba. Yana cewa wai shi saƙonsa, wai na ce ya fiye sanyi, wai haka na ce ya fiye sanyi. To za a yi sabon kalmar ka fiye sanyi na me? Ni yaushe nake saurara kawo wannan isan sanyin ka ko rashin sanyi? Kai ka san kana da sanyi, ni ba jin ka nake ba. Abinda kawai ni nake faɗa, kana da haƙƙin ran Juma'a ka zo kai sallah, gashi sarki ne ya naɗa ka a can aka koro ka, kuma na tabbatar da kai a nan dan girmama sarki, kuma dan girmama shin yanzu ma ci gaba ba komai. Amma idan ka kuma ka tobara zan kuma matsa gaba. Dan ka ɗauka dan na faɗi girmama sarki ka shiga rigar sarki ka take ta ni, ba za ta sabu ba. Yanzu dai Da ka ce ka hana ni karatu, na ce na ƙara lokacin karatun. Maimakon la'asar zuwa magariba, na mai da shi tun daga azhar zan zauna a Riyadul Janna, bayan la'asar in zauna karatu. In kuma ka matsa zan daɗa matsawa. In ka matsa zan ƙara matsa. Kuma yadda na faɗa muku a jami'u Amirul Jeshi, jami'ur Rasuli na masa shiga sojan badakare. Duk wani kulle-kulle ku waɗannan 'yan bokon banza, ku gane cewa malaman ku sun gaza, ku tuba, ku zo ku bi gaskiya, ku daina kulle-kulle kuna yawon mitin na banza, wanda in ne majalisi ɗaya duk ya rushe mitin 1000 da kuka yi. Duk fayil da kuke tara na makirci, muƙaddiman nan ita kaɗai in aka sa a sikeli duk tafi makircin ku na duniya duka. Ga ta nan juz'i na biyu tana tafi, za ku ji yadda za a yi nafsi nafsi. Ga ta ma aikin na ɗayan nake, dama an ɗaga muku ita aikinta nake, wannan kuma kaso ɗaya ne daga biyu a juz'i na biyu. Al'amura na ciki, in kuna da hujja ku kawo hujja. Ni da nake cewa ba wai masallaci ba, zan fa iya shiga izala wallahi. Me zai shigar da ni? Bari in ga musu abin da ya hana ni in shige ta, ya sa ni na tsane ta, shi zai iya sa ni na shige ta, na so ta. Na ƙi ta, na tsane ta don hujja, kuma in an kawo hujja zan so ta in yi ta. In kuna da hujja ku kawo, don ba ku da ita kuke ta wannan dabarun na banza da wufi. Yanzu misali ɗage kafar wandan nan, na faɗa zan sa kamfai ko in sa diras in yawo, in aka ban hujjar da ta ce in yi. To misali ne wai, amma kun ka zan tittika an ritsa ku ba ku da hujja, kuma ku dinga dabarar ku ta wahala kanku a rufe murya ta, a rufe murya ta, ya ka iya da muryar Allah? Ya za ka yi da Allah? Allah yana yaɗa murya inda ya ga dama, yana ji da ita ga wanda ya so ya ji. Ko ba za mu daina kira ga gaskiya ba, wanda ya fi mu hujja za mu iya bin sa. Ya ku yan izala, zan iya yin izala, ku zo ku ban hujjar da ta fita, in fita ɗariƙan koma izala. Kuma taurin kai ne da ba dan rigima irin taku ba, da kuka ji ruwan hujja, ku tuba man ku zo mu tafi. Me matsala? Me matsala? Da ku tuntuna an zauna lafiya. Duk abin da kuka ce babu an fito muku da shi, kun duba kun ga akwai. Wai me ya rage ne? Sai a bi. Da haka jama'a, Allah shi ya kawo ni wannan gu. Jama'ar Sabuwar Gandu da Tukunta su suka kawo, su suka bi ni, suka nemo ni, da dattijansu da yaransu, da wanda suke masu alkawari da wanda suka yi butulci. Babu wanda bai, kamin in zo nan in shiga kes ɗin nan, babu wanda bai san ina gidana ina ofis ɗina ba, akan in zo in shiga dukkan su. Inda wanda bai je bai ɗaga hannu, ai ga na anguwar. Wanda bai taka ya je roƙo Abdul Jabbar ya kawo ɗauki Sabuwar Gandu ko Tukunta ba, ya ɗaga hannu ya ce ni ba a je da ni ba. Har mai cewa me na yin ya je guna ba adadi. To abin da na yi gashi daga ciki wannan, kuma yanzu gashi zan yi saniyatul wada'i a can, har mun sa harsashinta, zan yi saniyatul wada'i. Kwaleji ce da za ta keɓantu da ilimin tafsiri, da ilimin hadisi, da ilimin arabiya. Ba kuma za mu wofinta ta daga ilimin zamani ba, za mu sa. Kuma kwaleji muke so diploma za ta dinga bayarwa. Duk wannan abun ka Abdul Jabbar bai komai ba. To kai me kai? Kai faɗi me kai? Ba abin da Abdul Jabbar, amma kai faɗi naka, ni na ji ba abin da ne, kai me kai? Akan masallacin nan da kake cewa me na yi, aka kama ni aka kai ni Abuja aka kulle, sai da bera ya gwaguye min kafafuwa bana iya taka su. Akan masallacin nan dagar da na yi ta kwatan masallacin nan aka kai ni Bompai aka rufe ni, kana ina? Aka kulla sharrin na ce zan kashe wani malami, na bashi likkafani, aka ɗebi gangamin 'yan jarida na Kano, duk jaridar Kano aka kai sunana, aka ce ni ake son a kama, kuma aka ɗibi 'yan jarida ba shekarun kama nan aka tafi da su, ana jiran na fito su yaɗa wa duniya Abdul Jabbar ne ya yi kisan kai. IG na yanzu shine kwamishinan 'yan sanda a lokacin. Ni da shi a ofishinsa a Bompai yake cewa malam ban taba ganin Gaba irin wannan da ake irin wannan takuta ya ce mutanen nan ka gansu can, kaga waɗancan gayyar duk 'yan jarida ne, wasu suke sai an ba da dama 'yan jarida su hira da mu, a hira da kai. Sun biya kuɗi a gadon kai da ɗorai, an haɗa kuɗi, an ɗibi 'yan jarida an tura su fa suka sa aka kama ni, suka kuma tura da 'yan jarida da za su yaɗa cewa bincike ya nuna na an kama ni. Suka ce mu ba mu ne muka kama ka ba, in ji shi IG na yanzu, IG ba wai wani kurtu ko wani ƙaramin IG, ya ce ni a logic, a doka ta aiki, yau da bincike ne ya nuna ka muka kamo ka, to za a iya nuna, za mu iya ba da damar a yi wannan hira. Amma nuna suka yi, su suka ce kai ne, suka kuma takura muka kamo ka, kuma ana aka gayyato ka, dan ma ba kama na kai ba, gayya aka ban na kai kaina, dan ni ban ci ba, ban zubar ba, bana shayi. Ana zuwa aka gan ana gayyata ka abin fai, na ci na san za a kira. Na ce da mata ta ban alqur'ani, ko in dawo ko ba in dawo ba, ni ne a sama. Ko mu komo ko ba mu komo ba, ba za mu bai kafiri baya ba. A kar mu musallada, mu karsu musallada, kuma mu je aljanna ba gami da hisabi ba. Saboda haka na tafi Bompai, na je aka ce sai a cire takalma. Wa na ji arto abin ya zo, eh abin ya zo, aka cire takalma, ba da takalmi kaza kaza, aka rufe ni. Washe gari sai ga gayya gangamin ɗan jarida, an tura min gangamin ɗan jarida a je a yi hira da Abdul Jabbar, shi ya kisan kai. Kuji wannan zalunci. IG na yanzu, commissioner of police na lokacin, ya ce ni ban taba ganin musiba irin wannan. Su ban mu mu aiki, ya ce mutanen nan wai mu za mu yi aikin nan ko su? Da commissioner of police na Abuja aka turo tun daga can ya zo bincike, da na Kano suka haɗa suka zauna da ni a office. Ce wannan mutane wani iri ne, ba san muna da ka'idar aiki ba ne, sun zata dabbobi ne mu. Ko kuka kawo sunan mutum ya yi fushi saboda sun matsa sai 'yan jarida sun zo an yi hoto na. Ko kuka kawo sunansa, kuma ku bar mu mai aiki ya gagar ku, za ku gaya mana yadda za a yi kafin a yi hira a bari mai bincike ma. Aka gama wannan, aka ce mu kai kanmu Abuja, muka je sai da muka kwan biyar rufi duk akan masallacin Sabuwar Gandu. Amma wani zakiru yake cewa mai Abdul Jabbar ne, abu abin da kai kai mai Abdul Jabbar kai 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 kai. Amma ina gaya wa shi wannan zakiru mai cewa mai nai, shi ma yadda na faɗawa za dan su gane wai zakiru sunansa. Na ce a gaya mai cikinsa ne ya ƙoshi yake zagen baki, za a yi fafa lolo da sake zai kuma da kamar yau ne za ka ji ya zo na dan Allah a taimaka a mai da martani. Ai ko an ƙi buda an ce dole ran tanka a neme shi. An taɓa huda tumba da yatsa sai da buda, kuma budan ma mai wuta. Saboda haka mu birgimar hankaka ne, amma an ce baki ne mu, akwai farin yana can ɓoye, akwai inda za mu murgino ka ce ah fari fat. To dan Allah muke ba mu da madora aka ba, amma dai abin da na faɗa masallacin nan ni ban ce ba a sallar juma'a ban ce, amma dai ita kaɗai ake, bai rayu da sauran abubuwa ba. Jama'ar unguwa ne kuma bayan na watsar da masallacin nan na shiga harkata, suka kuma gangami ga Malam Sani da kai a ayar, kuka kuma gangami, samari sun kai 50 tsakanin Sabuwar Gandu da Tukunta. Haka ne kuka je na ƙi ma saurara ku saboda na kullaci al'amarin butulcin da aka yi min. Kuka ce duba Allah, na ce na dube shi, ina tafa gobe. Haka aka yi, na ɗebo ayari da yamma na shigo na ce to an gama. Amma wannan ku sani in aka kuma haɗa kai da ku kuka yaye min, Allah zai tsine mu. Ku dafa min in rugugi in tafi. Gashi wannan farawa aka yi, farawa aka yi. Za mu raya wannan masallaci har sai haskensa ya game, ba Sabuwar Kwandu da Tukuntawa ko Kumbotso da Municipal, sai ya gama duk Najeriya in Allah.
Sai mun halladan muku da sunan Jami'ur Rasuli a duk duniya, in Allah da sai an ji sunansa. Ya dinga rayuwa yana kambama kenan, sai duk duniya ta san Jami'ur Rasuli. Kuma yanzu ba dan na ja bayan ba, ada ba za ku gane dan Allah nake ba. Da na ja bayan, wanda aka zo aka ta kulle kullen, me suka yi? Sai rusa muku kun kawai, suka ci gaba da harkar neman kuɗin su. To shikenan. Saboda haka gana Allah ya dawo da ni. Liman, ka kwantar da hankalinka, ni ba ni da buƙatar limancinka. Kai ta limancinka, a'a, ya ta limancinsa. Allah ya riƙa maka limanci, ba na buƙata daga nan har a naɗa ƙasa. Amma kulka kuma min fitsara, ni ba sa'an yin ka ba ne, ka kiyaye kanka da ni. A koro ka in maka ɗinka riga tsirara zigidir, aka koro ka na ɗinka riga sutura na sama, kuma ka zo ka daka mun sura. In namiji ne kai, kuma inda sarki ya naɗa ka mun. Ai har gobe sarki bai janye naɗin ba, amma ba a nan ya naɗa ka ba, ka koma inda ya naɗa ka. Wanda haka wannan karatu da yardar Allah za ma mu tunanin faɗaɗa shi. Kuma duk wanda yake bakin ciki da wannan karatu da ake, munafiki ne. Aqida fa muke karewa, aqidar da kake, Allah da kake bautawa shi ake wanke, ake tsarkakewa daga daudar da aka yaba masa. Kuma kamar da na faɗa, zan iya tashi daga nan kujerar in a cikin su akwai wanda zai dora, ba ta ne babu ba, ana nuna ni ban da matsala, ba na hasada, wallahi alazim. Duk wanda zai zo ya yi irin wannan abun ko ya fiye da shi, wallahi zan dafa mai, kuma murna nake. Ba na hasada in ji Allah ya ɗaga wani. Fata na yau a ce su shidan nan kowa ya masallacin juma'a ya raya shi. Ai ma samu masallacin juma'a guda shida na ɗariƙa. Ah, in na wuce ana wazifa, hailalan nan dai ni a guna ta kare ni, ya ga caka ya wabi ya ɗauka, ya ce ai caka ya gani, ya ce asalinsa ƙashi ne. To balle kuma ƙashin kuma har da abun gurgura da matan takwashi a jiki. Dan da na wuce ana hailala ta wazifa, ni a guna wannan da nake ce a Ƙadiriya ita kake, ba irin taka yadda kai kake ganin tawa ba, ba ta Allah ba, ba hailalar Allah ba, ba Allah ake faɗa ba. Ni ina kalla haka nake, ina kalla ni a guna ita ce zama zan ayi. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Wallahi ji nake ana ganki. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na zo masallacin nan sai na tara an gumre da wazifa, wallahi sai na ɗau tsuma. Da magarba wasu yara masu daɗin murya, Allah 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 Allah. Sai na ce ga Allah na kira, zan shiga. Sai wani ya ce ana wannan tsakiyar kana zuwa kuma za a juya wannan ɗin ma a ce wani fulani. Na ce kafi ni gaskiya. Sai na koma gefe na bisu daga waje. Na ce in ka shiga yanzu za a je a ce ka shiga kuma za ka yi wani fulan, za ka canja kamanni. Na ce Allah ma albarka. Sai na koma na bisu muka tabi Allah Allah Allah, shi ne dai Allah, ba sai na shigo ba. Haka dan Allah dan manzon Allah mutane su bar mu mu yi aiki. Muna da magauta kuma sun ishe mu faɗa. Mu shagala da su, kan mu shagala da kanmu. Albishirinku za mu shiga da ku mu kabbara ta tabbatar da saniyatul wada'i, kwalejin tafsir, kwalejin hadis, kwalejin Arabiya, fununin da za mu yi tarkizi a kai kenan, da headquarter mu ta Ashabul Kahfi. A ba nan za ta dawo ba. Eh, ai Ashabul Kahfi ta dinga yi kenan. Ai Allah ya ce fawu ilal kafi. Ko a nan nan ma za ku je na bulla a wani gun, ana nan ana ta shiri. Saboda haka Allah ka yadda mu yi danka. Duk abin da muke ba danka ba, Allah ka hutar da mu mu dena. Duk abin da ba zai kai mu ga samun yardarka ba, Allah ka nuna mana dan mu bari. Abin duk da zai ja mana yardarka, ka ba mu ikon jurewa kan yansa. Yau me ya kai wannan daɗi? A tsarkakenmu muka zauna karatun, sai da muka yi sabis, aka rusa istighfari, aka yi kururuwar salati, aka ci, aka guma, aka yi tasbihi, aka yi takbiri, aka yi tamidi, aka yi takdisi, aka kwarari hailala. Ba abin da ba mu yi ba, muka ɗaura ya datti, muka zo muka zauna karatu. Aka yi kamata ku dinga tahowa da wuri, kashe ɗan ya ci riba da ku. Yanzu wanda suka zauna muka yi wannan garan bawul ɗin, tsarkinsu ba ɗaya ke da wanda ya zo daga baya ba. Ana kiran kilmatul ikhlasi, kilmatul tuqa, kanawa kana can kana giba. Ina dabara? Ya kilmatul ikhlasi, ya kilmatul tuqa, la ilaha illa Allah. Ya kilmatul tauhid, ya rabbata sihiri, la ilaha illa Allah. Allah ka raya mu akanta, Allah ka kashe mu akanta, Allah ka tashe mu a cetanta. Muna nasiha ga 'yan uwa musulmi, duk a kama ta, a rabu da rabe-raben kan nan, duk a tafi ga hailala. Shikenan, ma khalaqtul jinna wal insa illa, bai ce illa ne tajadalu ba, illa in ma sun ki mu mu tafi ga ibada. Idza tagalu bi an ilahi fa innani la mushtagilun billahi wal ghayru shagil. Allah kuma ya kawo sababin da kawuna za su haɗu a ƙaunaci juna, a so juna, amma dan Allah ba dan siyasa ba. Allah ya kawo wannan. Dan haka a ƙarshen akhir da wani alhamdulillahi rabbil alamin, ina rufe wannan majalisi tare da sanya harsashi na ginin Saniyatul Wada'i. Allah ya buɗa mana yadda kamun baɗi mun gama ginin ta, ana magana bikin buɗe ta. Allah ya buɗa, saboda kun san rigimar da yawa yanzu gine-ginen ga wannan ne ga Ashabul Kahfi yanzu cikon na kasa yi saboda an wazza'u dan abin duk da ya zo, in ana shirin yin wannan sai wannan ya faɗo a yi can, kuma kun san ba ƙarfi ake da shi ba, sai ƙarfin Allah, shi ko shine ƙarfin. To yanzu aikin Darul Hijra yayi slow, tare da cewa fa a yanzu ko yau ko gobe za a iya sa ranar buɗe ta, amma Allah da muka sha to zai mana duka. Allah mun gode. Haka malam Yusufa, abin da nake gaya ma, ban kewaye masallaci ba. Wannan guda na kewaye, ko da izala bata kawo masa hari ba, ina da haƙƙin na kewaye. Dalili na ɗaya, ni na je gun gwamna ne magana da shi, yayi izinin a zo a yi wannan aiki, kuma na roƙi a kewaye aka ƙi. Ba dalilin da dan na kewaye kai bambami, waye hana ka ka kewaye kai? Duk da shi bai da haƙƙin kewaye, dan ba shi ya je tambayo izini ba, bai san kuma yadda aka yi ba, ba kuma shi ya zo ya musayar izini da zawuyar ko tsangayar malam babba ba. Duk wannan a hannuna yake, a hannun Allah ni ya danka wa nai. Kuma yanzu kai agunka ka fi gwammace magautan mu su zo su mamaye, duk da dama yanzu su ne abokanka. To na ƙiri ba zan bari ba. Allah mun gode ma. Za mu je wannan kududdufi, ku shaida na Jami'ur Rasuli ne, don ma tabbatar da wannan gasa yan na Jami'ur Rasuli. Za mu je yanzu Fatiha a cikin Saniyatul Wada'i, mu wuce mu kafa signboard na Jami'ur Rasuli a cikin filinta.
To masu saurare, an tashi daga karatun Lahadi wanda ake yi, an tafi asasa.
Jami'ar wanda Sheikh Malam Jabbar Sheikh Mamun Nasir zai jagoranci gina ta insha Allah a babban masallacin Juma'a da ke Jami'ar Rasul, wanda hukumar Layin Entertainment Recording Center bakin titin Alfandiki suka tattaki zuwa ɗauko muku wannan. Domin ƙarin bayani suka buga telefon 064 97.